Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Haya, babi na 11. Ya ce, "Oh, Khamis ya mutu amma duk da haka ya bar mungun iri a raye." Alhaji murya a kausashe ya ce, "Mungun iri ya wuce kai, mai baƙin hali da mugunta, kwaɗayi gami da kishi, shi ya sa Allah ya jarabce ka da wasu irin 'ya'ya. Ba banza ba Hibbatu ta zamo kwaɗayayyiya, Imad ya zamo mara yarda da ƙaddara, kuma Allah ya saka wa Khamis ta hanyar cusa wa Hibbatu soyayyar Bilal, wanda hakan ya sa ta zamo mata a gare shi. Wato dai abin da ka ƙulla ɗin ne ya dawo. Ka yi gaggawar tuba ga Allah saboda ka tafka babban kuskure a rayuwa." Ammi idanuwanta na zubar da hawaye ta ce, "Abban Hibbatu, ka cuce ni kuma ka cuci 'ya'yana da suka yo gadon halinka, don ma Allah ya yi addu'ar uwa tana tasiri a kan 'ya'yanta, hakan ya sa abin nasu ya zo a sauƙaƙe. Tur da halinka wallahi." Abu ya dube su ya ce, "Ni fa ban ba da labarin nan ba don ku yi min surutu ba, na ba da labarin nan ne saboda a sakar mini 'ya. Jini ne dai ba zan haɗa da Khamis ba, tunda zafin talauci bai koro ta ba, yanzu sai ta fito don dole." Hibbatu ta yi caraf ta ce, "Wallahi babu inda zan fito in je, domin labarin nan da ka bayar shi ne ya ƙara min ƙaimin zama a gidan mijina, aure mutu ka raba." Ta dubi Bilal da Mira tana cewa, "Ku wuce mu tafi gidanmu." Shigowar 'yan sanda ne ya sa kowa ya yi turus yana duban su in an ɗauke Imad. 'Yan sanda suka ƙaraso suna masu zare jajayen idanuwansu. Imad ne ya ƙaraso gare su, ya nuna Bilal yana cewa, "Arrest him." Hibbat a mamakance ta ce, "Arrest who?" Imad ya ba ta amsa da cewar, "Ɓarawon mijinki mana, satar me ya yi maka?" Mira ta jefi Imad da tambaya. Imad ya dube ta ya ba ta amsa da cewa, "Tambaya kike, mayaudariya kawai. Kin san na ce miki I will never give up, domin ba zan taɓa bari wannan banzan ya zama mijinki ba." Tas Hibbatu ta zabga wa Imad mari tare da nuna shi da yatsa ta ce, "Kar ka kuskura ka ƙara zagar mini miji, domin mijina ya fi ƙarfin wulaƙanci wallahi." Imad dafa kumatu ya yi, ya ce, "An ce masa banza ɗin, shi wane ne in ba banza ba?" Tuni Mira ta cire takalminta ta buga wa Imad a baki tana cewa, "Banza ya wuce kai, mara zuciya kawai. Ba na son ka ana dole ne? Mijina nake so, kuma ka ƙara zaginsa sai na yi maka fiye da haka." Imad dafe da bakinsa ya dubi 'yan sandan rai a ɓace ya ce, "Me kuke jira wai? Ku kama shi." Alhaji ne ya dube su ya ce, "Ku dakata, ko ma mene ne ku bari ku ji ta bakinmu." Hajiya ta ce, "Laifin me Bilal ya yi da za su bari su ji ta bakinmu?" Ammi ranta a ɓace ta dubi Imad ta ce, "Imad, meye haka? Me Bilal ya yi maka da za ka sa 'yan sanda su tafi da shi?" "Fashin matata ya yi mini, kuma wallahi sai an bi min haƙƙina." Hibbatu da gudu ta faɗa cikin gida ta nufi kicin, ta sungumo ƙatuwar faramfayin mai ɗan nauyi. Musu ne ya kaure tsakanin su Mira, Hajiya, Alhaji, Ammi da kuma Imad da Abu. Su Imad da Abu suna cewa a tafi da Bilal. Su Mira da Ammi suna cewa babu inda za a tafi da Bilal. 'Yan sanda na ƙoƙarin garƙama wa Bilal ankwa, wanda shi tuni ya yi mutuwar tsaye. Hibbatu ce ta ƙaraso hannunta riƙe da faramfayin. Ta dubi 'yan sandan ta ce, "Duk wanda ya kuskura ya taɓa min miji a cikinku wallahi sai na muƙa masa tukunyar nan." Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya ce, "Mu za ki kwaɗa wa tukunya? Muna 'yan sandan?" Mira ta ce, "Yo in ma Hitler ne ina ruwanmu, ku taɓa mini miji ku gani." Ta nufi gate ita ma ta sungumo benci, ta dawo tana huci. Imad ne ya dubi Hibbatu ya ce, "Wai ke ba hayar mijinki kika bayar ba? Ki bari." Hibbatu ce ta katse shi ta hanyar cewa, "In ma sadakar mijina na bayar ina ruwanka? Wallahi zan ranƙwala maka tukunyar nan idan baka ce su fita daga gidan nan ba." Abu ya ce, "Babu inda za su je, sai sun tafi da wannan ɗan iskan yaron. Sai wani ji da shi kuke yi, wai ku masu miji." Ammi ta yi caraf ta ce, "Iskancin me ya yi maka da kake kiransa ɗan iska?" Abu ya buɗe baki da niyyar ba ta amsa amma ya kasa, sanadiyyar wani azababben ciwon ciki da ya turnuƙe shi, hakan ya sa ya dafa cikinsa, idanuwansa suka yi ja, tuni ya sulale ƙasa a some.
Hankali a tashe Ammi ta kamo Abbu tana jijjiga shi. Bilal ne ya ƙaraso ya ɗauke shi, ya yi waje da shi. Imad tuni ya ƙirgo kuɗi ya ba wa 'yan sandan ya sallame su, tare da bin bayan Bilal.
Dogarawa da suka gaji da jiran su Ammi ne suka buɗe wa Bilal mota, ganinsa cicciɓe da Abbu. Ammi ta shiga motar ita ma tare da ba wa dogarawan umarnin su wuce asibiti. Alhaji ne ya ba wa mai gadi umarnin ya buɗe gate. Alhaji ya fito da ƙatuwar mota. Suka shige motar gaba ɗayansu, suka bi bayan su Bilal. Bayan sun yi wa Ammi waya ta faɗa masu sunan asibitin da suka nufa, emergency aka wuce da Abbu, ranga-ranga, bai ma san inda kansa yake ba. Hakan ya ba wa kowa damar yin sallar la'asar. Alhaji da su Bilal suka wuce masallaci ɗin asibitin. Ammi, Hajiya Hibbatu da Mira masallacin mata suka shiga don gabatar da tasu sallar. Ƙarfe 5:30 likita ya fito daga emergency. Gaba ɗayansu suka nufe shi, musamman Bilal da duk ya bi ya tada hankalinsa, suna tambayarsa ya jikin Abbu. Likita ya dube su ya ce, "Jiki da sauƙi, an wuce da patient ɗin amenity." Bilal ne ya ce, "Dakta, me ya same shi?" Jin likitan ya yi ya ce masu su biyo shi ofis. Duhu suka bi bayan likitan. Bayan likita ya zauna ya dube su ɗaya bayan ɗaya, su ma duk sun tsira masa idanu, suna jiran abin da zai faɗa. Likita ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ƙodarsa ce ta samu matsala duka biyun, wanda shi kansa bai san da wanzuwar hakan a tattare da shi ba, sai da ƙodar nasa ya kai matakin ƙarshe na lalacewa a yau ɗin nan, hakan ya janyo ɗaukewar numfashinsa." Imad cikin ruɗani ya ce, "Dakta, kana nufin ƙodar mahaifina ta lalace?" "Of course, abin da nake nufi kenan, duka ƙoda ɗinsa sun lalace. Yanzu ana buƙatar wata ƙodar nan da kwana 3." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kalmar da kowa ke maimaitawa kenan. Oh, ikon Allah kenan. Mutumin da yake ta surfa masifa ɗazun nan cikin ƙoshin lafiya, shi ne yanzu yake shirin sheƙewa? Ikon Allah kenan. Bilal ne ya dubi likita, hankalinsa a tashe ya ce, "Dakta, ba yacce za a iya yi ne a ceto shi?" Likita ya ce, "To mafita ɗaya ce, sai an saka mishi wata ƙodar, kuma a yanzu babu ita, kuma kwana 3 kaɗai ya rage." Alhaji ya caraf ya ce, "Likita, ko nawa ne za mu biya a samo ƙoda a dasa masa ita please, a yi wani abu." Likita ya dubi Alhaji ya ce, "Abu ne mai wuya, domin kamata ya a yi masa aikin gobe, kuma samo ƙoda kafin gobe zai yi wuya, sai dai in wani a cikinku zai yadda a cire nashi guda ɗaya a dasa masa." Ɗif kake ji a ɗakin, babu wanda ya ƙara yin ko da ƙwaƙƙwaran motsi ne, ballantana kuma magana. Alhaji ne ya yi ƙarfin hali ya nuna Imad, ya ce, "Ga ɗansa nan, a cire tasa a dasa masa." Imad a firgice ya ce, "Wa, ni? Gaskiya a'a." Hibbatu ce cikin shashshekar kuka ta ce, "Allah ya ji ƙanka Abbu." Kowa ya amsa da amin, in ka ɗauke Bilal da likita da suke zare idanu suna kallon kowa da mamaki. Wato dai ba za su ba da ƙodarsu ba. Bilal ne ya dubi likita ya ce, "Dakta, ni a cire tawa guda ɗaya a dasa masa." Mamaki ne ya ziyarci kowa da ke gun, musamman Hibbatu da ta ƙaraso gun Bilal tana kuka tana cewa, "Ka san me kake faɗa kuwa Bilal? Za ka saka rayuwarka a haɗari, ka ƙyale shi ya mutu, wa'adinsa ne ya cika." Bilal ya katse ta a kausashe ya ce, "Ke kina tabbacin za ki kai daren yau a raye?" "A'a," ta ba shi amsa. "To ki ƙyale ni, zan ba da ƙodata a dasa wa Abbu, ko da kuwa hakan na nufin zan rasa rayuwata." Bilal ya faɗa yana mai miƙewa tsaye. Ya dubi likita ya ce, "Na shirya dakta, a cire tawa a sanya mishi." Mira ta ci gaba da ba wa Hibbatu baki tare da lallashinta, har ta samu Hibbatu ta ci abincin. Washegari misalin ƙarfe 6 Amma tana zaune tana lazimi. Abbu ya buɗe idanuwansa yana mai sauke ajiyar zuciya, tare da yin salati. Ammi ce ta matsa gare shi tana masa sannu. Duk ya bi ya fita hayyacinsa kamar wanda ya shekara yana ciwo. Duban Ammi ya tare da buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Ba ni ruwa na sha." Ammi yatsa ta sa ta danna emergency alert da ke maƙale a jikin bangon ɗakin. Da hanzari nurse on duty ta shigo ɗakin. Ammi ta umarce ta da ta kira dakta, patient ɗinsa ya farfaɗo. Ba a fi minti 2 ba likita ya shigo ya duba Abbu, ya kuma umarci Amma ta haɗa masa tea ya sha, ta kuma ba shi maganinsa.
Sabida nan da awa ɗaya za a shiga da shi tiyata domin a cire masa ƙodarsa da ta lalace kafin a sanya masa wata. Bayan Amma ta gama yi masa komai kamar yadda likita ya umarce ta, sai Abba ya dube ta bayan ta gyara masa kwanciya ya ce, "Wai meye ya same ni ne? Na ji likita ya ce za a cire mini lalatacciyar ƙodata a dasa min wata. Yi min bayani." Ammi ta gyara zama ta fara labarta masa abin da ya faru tun bayan somewarsa a jiya, har izuwa yanzun da yake kwance rai a hannun Allah. Dogon tsaki Abba ya ja yana cewa, "Don wulaƙanci a rasa ƙodar da za a dasa mini sai na wannan ɗan iskan yaron, salon kuma ya goranta mini in na warke ko?" Galala Amma ta tsaya kallon Abu, domin ya mugun ba ta mamaki. Ya ci gaba da cewa,
"Idan yarana sun ƙi ba da ƙodarsu guda ɗaya a dasa min, ke da kike matata me zai hana ki ba da taki a dasa min?" Amma ta yi caraf ta ce, "Wa, ni asuwa? 'Ya'yan cikinka ba su ba da tasu ba sai ni da nake 'yar ɗorin ɗosano matarka. In har ba za ka amince a dasa maka ƙodar Bilal ba ai shi kenan, sai ka jira mutuwarka." Abu ya kuma jan tsaki a kausashe ya ce, "A rasa ƙodar da za a dasa min sai ƙodar mutumin da na fi tsana a rayuwata. Gwara in mutu a kan in rayu da ƙodar yaron nan a jikina." Karab a kunnen su Hibbatu da suka shigo ɗakin ita da su Alhaji da Mira. Hibbatu ta yi caraf ta ce, "Ta fi nono fari, daman ba lalle babu dole, zama da uwar kishiya. Ni ma ba a son raina na so Bilal ya ba da ƙodarsa ba. Allah Ubangiji ya ji ƙanka ya kuma yafe maka kurakuranka. Shi kuma Bilal, Allah ya ba shi ladar niyya." Da amin Mira, Hajiya da Ammi suka amsa.
Alhaji ransa a matuƙar ɓace ya dubi Amma ya ce, "Ki taso mu je mu amso masa discharging letter, tunda hakan ya zaɓa wa kansa." Ammi ta taso tana goge idanuwanta da gefen hijab ɗinta, suka fice gaba ɗayansu suka nufi ofis ɗin likita. Kicibis suka yi da Bilal da Imad, wanda sai yanzu suka dawo daga masallaci. Bilal ya rusuna ya gaishe da Alhaji da Hajiya, sannan ya dubi Ammi yana tambayar ta ya jikin Abbu. "Ka je ka gane wa idanuwanka," Ammi ta ba wa Bilal amsa. Da hanzari Bilal ya tashi ya nufi ɗakin da Abbu yake. Imad yana ƙoƙarin bin bayansa. Hibbatu ta tare shi ta ce, "Ƙyale shi ya je shi kaɗai. Ƙila hakan ya zamo sanadiyyar da zai gane cewa Abba ba zai taɓa ƙaunarsa ba." Imad a firgice ya ce, "Abban ya farfaɗo ne?" "I," Amma ta ba shi amsa ta kuma labarta masa yadda suka kaya da shi. Alhaji ya ɗora da cewa, "Yanzu haka discharging letter za mu amso masa." Imad ya jingina lamarin a zuciyarsa, yana mai mamakin halin Abbu, amma fa ba abin mamaki ba ne, domin Abba zai iya yin fiye da haka. Zuciyarsa ta tunasar da shi Bilal ya tura ƙofar ya shiga da sallama.
A zuci Abu ya amsa sallamar, yana mai duban Bilal da idanuwansa da suka yi mici-mici. Umarni Abu ya ba wa Bilal da ya sa wa ƙofar lock. Bayan Bilal ya aikata hakan, ya ƙaraso kusa da gadon Abu yana mai rusunawa, tare da yi masa ya jiki. Abba murmushi ya yi ya ce masa, "Zo kusa da ni ka zauna ɗana, tashi ka zauna." Tamkar a mafarki Bilal ya ji maganar Abu, sai da Abu ya ƙara yi masa magana. Sannan ya miƙe ya zauna a kunyace kusa da Abu. Abu ya kamo hannun Bilal ya ce, "Ɗana, Allah ya yi maka albarka." Sannan ya ci gaba da cewa, "Tabbas da ammin su Imad ta labarta mini abin da ya faru jiya da kuka kawo ni asibiti, na ji kunya matuƙa. Hakan ya sa na naɗe tabarmar kunyata da hauka, saboda ban yi tsammanin za ka ba ni ƙodarka ba. Bilal, ban cancanci ka ba ni ƙodarka ba, domin ni azzalumi ne. Na yi maka tabo a rayuwa, na tauye ka, na zalunce ka. Bilal, ban taɓa tsammanin za ka taimake ni ba. Kaicona, na tafka kuskure babba a rayuwata. Na raba ɗan uwana da mahaifarsa da danginsa, saboda kwaɗayin dukiya da kuma baƙin kishi irin nawa. Kuma Allah ya yi ikonsa ya cusa wa 'yata soyayyar ɗansa a zuciyarta. Wallahi wannan ishara ce babba a gare ni, domin daga farkawata zuwa yanzu na gano cewa bawa ba a bakin komai yake ba, duk yadda na koma. Dube ni Bilal, ina dukiyar, ina bokon, ina matsayin, duk ba za su bi ni kabarina ba Bilal. A yanzu yafiyarka kawai nake buƙata, domin shi ne zai zamo mini babban waraka a gare ni." Bilal da tuni ya soma kuka ya ce, "Abba, na yafe maka tun a jiya wallahi, saboda duk abin da ya faru akwai dalilin faruwarsa." Malalacin murmushi Abba ya tare da rungume Bilal yana cewa, "Jazakallahu khairan ya Bilal." Bugun ƙofar da ake yi ne ya sa Bilal ya tashi ya je ya buɗe. Likita ne da su Alhaji.
To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin nufa to tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Su ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.